من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. نعم.
يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الهجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم.
والله غفور رحيم. Wannan ita ce Suratul Hujurati, wato surar gidaje. An kira ta da wannan suna saboda akwai lafazi na hujurat ya zo a cikinta. Innal ladhina yunadu naka min wara'il hujurati akatharuhum la ya'qilun. Hakika waɗanda suke kwalla maka kira ta bayan gidajenka mafi yawansu ba su da hankali, wato sun jahilci girmanka, sun jahilci darajarka. To saboda haka sai aka kira surar da wannan suna. Sura ce idan an duba za a ga cewa tana da alaƙa da surar da ta gabata. Surar ta gabata wato ta fara da girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama da inna fatahana laka fatahan mubina liyaghfir laka ma taqaddama har zuwa ƙarshen inna arsalnaka shahidan wa bashiran wa nadhira litu'minu billahi wa tu'azziru wa tuwaqqiru wa tusabbihu bukratan wa asila. Duk wannan girmamawa ce. Innal ladhina yubayyi'unaka innama yubayyi'una yadullahi fawqa aydihim. Duk wannan girmamawa ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallama wacce bai wa wani dan adam ko wata halitta ba, ballantana wa annabawa. Ita kuma wannan sai ta fara da ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasul. Ya ko inda kai imani. Wato ita ma sura tun daga farkon dai wannan aya abin da ya tafi har inda aka tsaya ɗin nan, ko nan aka tsaya, za ga duk gaba ɗaya girmama Annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Wato ayar tana koyawa ko kuma sura tana koyawa muminai yadda za su girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba ɗaya yake da halitta ba. Ga waɗanda suke cewa basharun mislukum, mutum ne kaman ku, su sun ɗauka haka yadda ya ce inna ma ana basharun mislukum.
To amma kuma ai ya ce yuha ilayya. To saboda haka ta nan ne ya sha bamban, bai zama kamar kowa ba. Saboda haka Allah ta'ala yake so a cikin waɗannan ayoyi, cikin wannan sura, ya nuna girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ba ku san kan da za ku girmama, to shi zai nuna muku, zai koya muku yadda za ku girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama, yadda za ku kare mutuncinku. Don saboda duk wanda ya kasance yake ɗaga murya a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wannan aikinsa na lada da ya gaba ɗaya duk ya rushe. Wanda kuma ya kasance yake magana a hankali ta ladabi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan shi kuma Allah zai ba shi ajarun azimun, zai ba shi aljanna, ya ba shi lada mai girma. Wannan rushewar aiki ba wai wani aiki yayi na kaba'ira ba ko na wani zunubi ba wani, a'a, kawai ɗaga murya kawai iri ta rushe aikin nasa ne na sallar tasa da azumin nasa da zakkar tasa da zikirin nasa da kyautar tasa, duk sun rushe gabaki ɗaya, babu, sun dawo zero. Sai me? Zunubin kuma yana nan. Dama waɗannan ayyukan su za su shafe zunuban, to su ma an shafe su. Innal hasana yuzhibuna sayyi'at. To ka dubi girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kuma ka zauna gaban da ladabi, kawai abin da za ka yi ka shiga aljanna shine ya zama kana magana mai taushi a gaban annabi. Wai ba ka yi magana da yi da taushi a ko da a junanku ne, kar ku riƙa ɗaga murya. Kuma ana nuna maka haka ya kamata fada irin ta musulmi ta zama. Hakanan ya kamata zama tare da shehi murabbi, zama tare da malami, zama tare da iyaye. To duk haka ya kamata ya zama. To kuma surar ta ƙare wacce ta gabata, wa adallahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya tanadar da ajran azima, wato lada mai girma, kamar yadda yake ajarun azim a can, lada mai girma gawa ga muminai waɗanda amanu wa amilu salihati. To sai farkon wannan sura sai kuma ta ci gaba da kira mumin, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗannan muminai waɗanda kuka yi imani, waɗanda ya kasance Allah ta'ala ya ba ku ajaran azima, ya gafarta muku zunubanku. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasul. Kada ya kasance ku sha gaban Annabi, ku sha gaban Allah subhanahu wata'ala. Za mu ji meye shan gaban, menene kuma yadda yake a cikin addini. To haka za a ga alaƙar wannan sura da wannan, wanda yake nuna maka a jere suke. Kawai dai akan rabe ne saboda waɗansu abubuwa da za su zo. Idan an ce wannan sura ta gabata an yi magana akan yaƙi, yaƙar kafirai, to wannan kuma sai ta magana akan yaƙar masu yaƙi a cikin gida, wayanda suke tada fitina. Waccan ta yi magana ne akan kafirai. Kafiri ko da a cikin gida yake, a waje yake, da kuma kafirai na waje. Amma wannan tana magana a yaƙi waɗanda ko kuma waɗanda ya kasance suke muminai ne a cikin ƙasa suka tada fitina a tsakaninsu saboda wani ra'ayi. To lallai a yi ƙoƙarin sulhunta su. To shine wannan ita wannan surar kuma ta zo da shi. Surar a dunkule dai ta zo ne na farko dai koyawa musulmi yadda za su girmama na gaba, yadda za su girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama kususan, da kuma yadda za a tsarkake al'umma, mujtama, community, yadda za a tsarkake community na musulmi, Ya kasance wani ba zai cuci wani ba, babu wani abu da wani zai bata wani, ko ya bata wani suna, ko a kira wani da sunan. An hana irin kiran mutane da sunayen da ba sa so ko laƙaban da ba sa so. Wannan sura ta hana. Kowane irin laƙabi ne in ba ka so, wannan sura ta hana a kira ka da shi. Kana sallah a ce da kai kafi, to wannan sura ta hana. Wanda ya yi imani da Allah subhanahu wata'ala, wanda ya saukar da wannan sura, kar ya yi, ya bari. In kwa yaƙi, to shi kenan zai gamu da wanda ya hana ɗin, shine Allah subhanahu wata'ala. Bayan tsarkakewa mujtama, sannan kuma har yanzu surar ta kawo irin ƙa'idoji da za a zauna da waɗanda ma ya zama ba musulmi ba, da waɗanda ba yaren ku ɗaya ba, ba launin ku ɗaya ba, ƙasar ku ɗaya ba, ba ɓangaren ku ɗaya ba, ra'ayin ku ɗaya ba. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban qaba'ila. Sannan muka sanya ku wato ƙabilu daban-daban daban, shu'uban wa qaba'ila, saboda li ta'arafu, don saboda ku fahimci juna, ba don ku yi faɗa ba, ba don a yi jayayya ba. Sannan kuma sura ta kawo mumini na haƙiƙa ga siffarsa. Sannan kuma ta hana a yi wa Allah subhanahu wa ta'ala wai gori, gorin wai ya abin nan, gorin mutum ya musulunta wai ya gora subhanahu wa ta'ala. Wannan sura ta hana. To saboda haka za mu ga sura tana da dangantaka da wacce ta gabata. Allah subhanahu wa ta'ala a aya ta farko a wannan sura yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yadayi Allahi wa rasuli. Kar ku wuce gaba, wato kar ku wuce gona da iri, kar ku yi azarbaɓi. Kar ku wuce gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, kar ku wuce gaban Allah. Abin da ake nufi anan shine duk abin da za ku yi ya kasance ku tsaya a alkitab, shine Qur'ani, to ka tsaya bayan Allah kenan, da kuma as-sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ce zai yi wani abu ba da dogaro da nassin Alkur'ani ko na hadisi ba, to wannan ya wuce Allah kenan subhanahu wata'ala, ya wuce Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato ya yi gaban kansa. Saboda haka wannan aya tana nuna cewa a zama shine abin da ke al'i'tisam bil kitabi was sunna, ya kasance a kare kai ko a yi riko da alkitabu was sunna. Amma wannan bai hana kuma a yi ƙiyasi ba. Shi ƙiyasi akan yi shi ne a irin hasken da alkitabu was sunna ɗin wato suka bayar. In dai zai kasance sai bayan baka samu a alkitabu wa sunna ba abin da za ka yi, sai kai kiyasi da ra'ayinka don ka fitar da wani hukunci, don a fitar daga cikin wata jimirɗa da aka shiga, to wannan baka wuce Allah da manzonsa ba.
Saboda dalilin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura Ma'azu bin Jabal wakilinsa, sahabi ne yadda aka sani, Ma'azu bin Jabal wato Jalil, ya tura shi Yaman ya je ya karantar da mutanen Yaman. A sanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake raka shi, sai yake tambayarsa, to idan ka je wata rigima ta tashi an zo gabanka, da me za ka warware, da me za ka yi hukunci? Ya ce zan yi musu hukunci da littafin Allah, ƙur'ani. To idan baka samu hukuncin a cikin ƙur'ani ba fa? Ce zan musu hukunci da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. To idan baka samu a cikin sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam? Ya ce zan yi ƙoƙari da ra'ayina na ijtihadi musu wannan hukunci. To anan Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ya bugi ƙirjin Mu'adh bin Jabal yake cewa alhamdulillahi alladhi waffaqa rasula rasulillahi ala ma yarda rasulullahi. Godiya ta tabbata ga wanda ya datar da manzan manzan Allah, dan aiken manzan Allah sallallahu alaihi, shine Mu'adh ibn Jabal, alama ya yarda rasulullah, akan abin da manzan Allah iya yarda da shi. Ka kenan wato ya yarda kenan. Idan ya zama ƙari ne sai da ka nema a cikin alkitabu sunna baka samu ba, kai amfani da ra'ayinka ka fitar da hukunci, to wannan ba za a ce ka wuce gaban Annabi ka kuma wuce gaban Allah ba. To wannan shine mahallin shahidi kenan. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Duk abin da za ku yi, ku kasance abin da Allah ne ya ce ko abin da Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ko abin da suka faɗa gaba. Saboda me? Saboda inna Allah sami'un alim. Allah sami'un, mai jin abin da duk kuke faɗa ne, kuma alimin, masanin abin da duk kuke aikatawa ne. Wa'inda ya kasance suke don saboda son zuciyarsu da gangan su fice daga wannan ƙa'ida, to Allah ta'ala yana jinsu kuma yana sauraron su kuma yana sane da abubuwan da suke yi. To bayan wannan sai kuma Allah subhanahu wata'ala ya kuma saukar da wannan aya ta gaba: ya ayyuhal ladina amanu, har yanzu ya ku waɗanda kuka yi imani, la tarfa'u asawatakum fawqa sautin nabi, kar ku ɗaga muryarku sama da muryar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala tajharu lahu bil qawli. Ka gani can, kar ku ɗaga murya a junanku in kuna magana. Kar ka ɗaga murya a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da karatun Qur'ani kake, ko da zikiri kake, kar ka ɗaga murya da kyau. Shi kuma in za ku yi magana da yi, wala tajharu lahu bil qawli, shi kuma kar ku ɗaga murya da kyau a sanda kuke ganawa, kuke zantawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya sa na gaya muku wannan, shi Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicce ku, ya halicci annabin, ya halicci kowa, abin da ya sa nake gaya muku an ta habaɗa, gudun kada a amalukum, ayyukanku ta habaɗa, wato ya kasance ta rushe, ayyukan lada ya zama ladanku ya zama babu. Wannan nake guje muku. Wa antum la tash'uruna, ba ku sani ba. Idan saboda in kuka ci gaba da ɗaga murya, wanda ya ci gaba da ɗaga murya a gaban Annabi yana magana da mutane yana ɗaga murya, ko yana wani abin yana ɗaga murya, ko yana magana da Annabi yana ɗaga murya, to wannan Duk aikinsu zai dawo kafiri. Saboda haka wa'an la tash'uruna ba tana nufin dawowarsa kafirin ce zai kafirce bai sani ba. In kuna karo za ku ci karo da irin masu wannan magana cewa waɗanda suke yin waɗansu abubuwa waɗanda ya kasance na bin Allah ne subhanahu wata'ala, su kuma suna ganin wannan barazanarsu ne, suna cewa wai za su kafirce ba su sani ba. Kamar yadda mumini ba zai zama mumini bai sani ba, to haka ma kafiri ba zai zama kafiri bai sani ba. Wa antum la tash'uruna, ay ba za ku san sanda aikin ku zai rushe ba, ladan aikin ku zai rushe ba. Sannan sai kuma innal lazina amanu, hakika wai nawa ne? Innal ladhina yaghudduna asawatahum, waɗannan kenan. Wannan waccan aya an ce ta sauka ne akan wannan Ibn Shammas, shi mai babbar murya ne sosai, yana da murya sosai da sosai. Shi ne wanda a kansa aka fara yin kul'i na aure. Annabi sallallahu alaihi ya nemi ya mayar da gonar, wato ya nemi matarsa ta mayar da gonar da ta karɓa a matsayin sadaki, aka bai shi kenan suka rabu. To shi yana saboda haka da aka saukar da wannan aya din shine ya koma ya zauna baya zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi yana kuka. To kuma sai kuma aka saukar da wannan aya ta gaba, innal ladhina yaghudduna asawatahum, jiga waɗanda suke rintsar da muryarsu suke magana a sannu inda Rasulullah, a gurin manzo sallallahu alaihi wasallama, kishiyar waɗancan kenan. Ula'ika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, su ne waɗanda Allah ta'ala ya jarraba zuciyarsu da tsoron Allah kuma suka ci wannan jarrabawar. Su ne waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya haɗa ya gama zuciyarsu da tsoron Allah. Lahum magfiratun, gafara ta tabbata gare su, wa ajarun azimun, da kuma lada mai girma shine aljanna. Abin da yasa suka samu wannan shine sun zama suna tausasa magana a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, in za su yi magana da shi ko in za su yi magana a junansu. So da sai na Abubakar shi ma ya ce ya daina magana a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga nan sai kuma da ya ji waccan aya la tarfa'u asawatakum, to shine sai yake ya rantse ce to ba zai sake magana da Annabi sai dai raɗa kawai a hankali. To shine sai aka saukar kuma da wannan. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati, hakika waɗanda suke kwalla maka kira min wara'il hujurat, a bayan gidajenka, akatharuhum la ya'qilun, mafi yawansu ba su da hankali. Wannan kuma aya an saukata ne saboda girmamawa, wato girmama gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma kar a dame shi. Allah ta'ala baya so a dame shi a waje, baya so a dame shi a ciki. Kuma gidansa ba gida ne kamar sauran gidaje ba. Lalle lalle ya kasance a baiwa gidajen Annabi sallallahu alaihi wasallam da iyal girmamawa ta musamman, fifitawa ta musamman fiye da kowane gida, fiye da kowane mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gida yana kailula.
To shine su waɗannan Larabawan suka zo, sun zo ne neman wai ceto ko ne neman fansar waɗansu da aka kama su kamar 70 ne. A cikinsu akwai Akara bin Hafiz, shi ma sahabi ne. To shi ne ma ya yi ma kira a wannan, ya Rasula, ka fito. Madahuna khairun wa zammuna sharrun ko laumun wa laumuna sharrun. Mu wanda muka yabe shi alheri ne zai ta samunsa, wanda kuma muka yi wa zambo to wannan kuma kaskanci da sharri ne zai same shi. Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai Allah kenan wannan shine Allah wanda in ya yabe ka alheri ya same ka, ya same ka, in ya kushe ka sharri ya same ka, amma dai ba halitta ba. To da ya fito, wato kwallamar kira suke, wato da sunansa Muhammad da kyau fito. To shi ko yana kailula, saboda haka suka tashe shi daga bacci. Shi da ya fito masallaci ya same su suka faɗi haka, shi kuma sai ya mayar musu da wannan cewa Allah ne yake da wannan siffa. Sai mun zo ne da Allah a taimaka, waɗanda aka kama a wajen yaƙi muke so da Allah a taimaka a sake su. To shi sai isa rabi, suka fahimci rabi, suka fanshi rabi don saboda wannan musgunamar da suka yi. Walau annahum sabaru, da sun yi haƙuri, lakana khairan lahum, da sai ya yanta su ma gabaki ɗaya. To amma saboda wannan rashin ladabi da suka nuna, to saboda sai musu kuma lakana khairan lahum, da sun samu su ma alheri kamar irin yadda masu tausasa murya ɗin nan suka samu. Tunda ba su tausasa murya ba, sun ɗauka sai a sanda gurin zaman Annabi ne yake. To amma wannan bai hana kuma a ɗaga murya a inda ta dace ba. Wani abu ya faru, ko da a gaban Annabin ne sallallahu alaihi, wani abu ya faru, ko wata gobara ko wani aka ga zai halaka, ana iya kwalla mar kira. Ko makaho zai yado shi rijiya, za a yi kwalla mar kira ce gaban ƙarami ko hannunka mai sanda. Duk wannan babu. Ai akwai masu kaman amin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abbas ne ko? Abbas, amin manzo sallallahu alaihi ya kasance mai murya ne ba kamarsa. Ya ga a yaƙin Uhudu da mutane suka gudu, ai shi Annabi ce ice ka daka musu tsawa, ya daka musu tsawa dan kowa sai da ya dawo. Yaƙin an ce an kawo yaƙi nan Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kirawo mutane, ya sahiba, abin da ya faɗa kenan, ya kwalla. Amma duk mace mai ciki a ranar sai kai da ta yi ɓari don saboda girman muryarsa. To kaga ba ko da yaushe din idan ta kama a ɗaga murya sai a ɗaga. To amma idan ya kasance haka ana zaune ne a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma an zo gida, a duk inda dai Annabi sallallahu alaihi wasallama a gida ne, a gun da yake zaune ne, a masallaci ne, kar a ɗaga murya. Duk wanda ya ɗaga ayyukansa babu, kila ma ya zama kafiri. Duk wanda ya tausasa murya, Allah zai gafarta masa kuma zai ba shi aljanna. To idan mun duba cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, ya ku wanda ku imani, kar ya kasance ku wuce Annabi sallallahu alaihi wasallama Wajen yin wani hukunci ko wajen yin wani abu wanda ya kasance na shiryarwa a magana ko a aiki. To za mu duba mu ga cewa jiya mun karanta wannan aya da take nuna girman Annabi sallallahu alaihi wasallama, cewa shi ma Muhammadun Rasulullah, yadda yake da wannan girma, manzon Allah ne. Allah ta'ala kuma ya yi shaida da kansa a kan cewar shi manzonsa ne. Kuma ba manzansa fa kawai, a gane wai ba manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama a ɗan wannan lokacin. Idan an ce wannan ita ce shekara ta 6 a hijira lokacin sulhul Hudaybiyya, ko ta 7 sanda aka zo umra ta ƙaza'i, idan an hada da shekara 13 ya zama 19 kenan ko 20, shi kenan daga wannan lokacin shekara yanzu kenan za a ce yanzu shekararsa 20 a yana annabi. To shi ya fi haka. Sauran annabawa ne daga sanda aka aiko su, to sannan ne in sun yi sa'a suke annabawa. Amma in ba su yi sa'a ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a zamaninsu, automatically tilka'iyan su ba annabawa ba ne, sun koma wa gairuhum da nassin Alkur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ana nabiyyun, shi annabi ne, kuma ya san shi annabi ne tun wancan. Wa Adam bainar ruhi wa tin. A lokacin Annabi Adam yana tsakanin rai da kuma ƙasar da aka halice shi, yimbin da aka halice shi, ba a busa man rai ba, nan ga ƙasa nan ga rai. To tun sanda Annabi Adam yake a haka, ni annabi ne, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san shi annabi ne tun wannan lokacin. Tun da yake ya ce shi an halice daga hasken Allah ne, su kuma sauran halittu daga haskensa. To tun wannan lokacin Allah ta'ala ya tabbatar da annabtaka da manzanci, kuma ya ce wa iza kaza lawa misaqan nabiyina, ka ambata yayin da Allah ta'ala ya karɓi alƙawarin annabawa. Da ma atainakum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minun nabiyyi wa la tansurunna. Qala a aqarrartum wa akadtum ala zalikum isri? Qalu aqarrna. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Faman tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. Afa ghayra dinillahi tabghuna wa lahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa ilayhi turja'un. Ka gaya musu yayin da Allah ta'ala ya karɓi alkawari daga wajen dukkan annabawa, daga Annabi Adamu har zuwa Annabi Isa alaihi salam. Da zan aiko wani annabi wanda ya kasance mai siffa, siffarsa shine gaskata annabawan da suka gabace shi da gaskata littafan da suka gabaci littafinsa. To latuminun nabihi, lallai ba shawara fa nake ba ku ba, la wallahi wallahi tallahi la tuminun nabi, sai kun yi imani da shi ku annaba, kai Annabi Adam, kai Annabi Ibrahim, kai Annabi Musa, kai Annabi Isa, duk annabawan lallai sai kun imani da shi. Wala tansurunna, kuma wallahi lallai sai kun taimaka masa. Kun ji wannan? A karatun kun yadda, don tun daga yanzu ma wanda bai yadda ba shi na azari shi.
Kwarai, shugaba ma yana yin haka, shugaban kasa yana, gwamna ma yana yin haka, bare Allah subhanahu wataala. Kuma akan sun ala zalikum isri, kun ɗauki alƙawari, ba wai ku ce eh mun yaddan ba, a to kun ɗauki alƙawari kuma har yanzu kalu aqararda su annabi Adam ce mun yadda, mun tabbatar, kuma mun ɗauki alƙawari in dai ya bayyana a zamaninmu, automatically mu ba annaba ba ne, za mu imani da shi, mutanenmu ma za su yi imani, waɗanda suke bin mu za mu narke gaba ɗaya mu koma ƙarƙashinsa. Duk mun yadda da wannan. To komai sai da shaida. Fashadu ya gaya, Allah ya gaya mala'iku, ku yi shaida a abin da suka faɗa a rubuce. Wa ana ma'akum mina shahidin, shi ma ni ma ina daga shaida lallai idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a zamanin kana tsaka da annabtakar, lallai za ka bar annabtakar, za ka koma ƙarƙashinsa, ka yi imani da shi, mutanenka su yi imani da shi, kuma ku taimaka masa. Kuma duk wanda ya kasance ya karya wannan alƙafaman tawalla ba da zalika fa ulaika hum fasiquna, sun zama daga cikin fasikai. Wal kafirun humul fasiqun wal fasiqun humul kafirun. Waɗansu masu fassara suna ce ai su annaba ba za su, tunda suka ɗauki alƙawari ba za su fasa ba, kila mabiyan ne, kila in sun ji wani ya ɗauka, wani ba zai ɗauka, to wanda bai ɗauka ba shine fasiki. Duk wani addini wanda wannan annabin, duk wani annabi, duk wani addini da kai bai zama addini ba sai idan ya kasance wannan annabin har ya mutu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai bayyana ba. A fagari dinin ta baguna, wani addinin kuke nema ba na Allah ba? Can ya ba da amsa, wa man yabda ghairi islam dinan falan yuqbala minhu. Duk wanda ya ce zai wani addini ba addinin musulunci, to ba za a karɓa ba. Wa fil akhirati min al khasirina. Saboda haka addinin Allah yake. Duk wanda bai yadda da wannan ba, to bai yadda da wannan, bai yadda da matsayin Annabi sallallahu a wannan ba, to duk addinin da yayi to ba addinin Allah ya ba, wani addini ne. To annabin da ya kasance haka, saboda haka kowanne annabi an bashi temporary offer ne da condition. Kai Annabi Adam, kai yanzu an naɗa ka annabi in condition that, amma da sharaɗin cewa in Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya bayyana a zamanin ka, kai ba annabi ba. Annabi Ibrahim, kai kake, kai ne a uban Annabi Muhammad ko? To saboda haka kai annabi ne temporary, ba a yi confirming ɗinka ba, ba permanent appointment ba ne, temporary appointment. Duk annabi temporary appointment aka bashi, in banda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukkaninsu halifofinsa ne, dukkaninsu wakilansa ne, dukkaninsu mataimakansa ne. Daga ya bayyana, to mai guri ya zo, to sai mai tabarma ya naɗe. Saboda ba cewar tun daga maciji sai kaga ba a zo ana nuna ja ba. To haka yake matsayinsa fa kenan fa. To tun yadda ɗin nan, tun kafin a halicce shi yake annabi, haka su ma sahabbai tun kan a halicce su annabawa ne a lauhul mahfuz, a Attaura, a Linjila, su ma duk an ambace su. Allah ta'ala shine ya zaɓa masa su su zama sahabbansa. To duk wanda ya zo kuma ya ce kuma ba haka ba, zai ware waɗansu Ko kuma duk gaba ɗayansu yi musu raɗar 'ya'yan kaɗanya, shi dukkaninsu kafirai ne, wai don kawai da wani abu da ya faru na son zuciya, cewa su suka rubuta ƙur'ani, su suka riƙe hadisan manzo sallallahu alaihi wasallama, amma saboda wata buƙata a soke su gaba ɗaya, ƙur'anin ma ba su yadda da shi ba, wannan ƙur'anin da muke karantawa ba su yadda da shi ba, akwai nasu ya ninka wannan uku, ana jiran mahadi sai idan ya bayyana a fito da shi wancan ƙur'anin. Saboda duk wannan an yi munaƙisha, duk inda girman aka yi bayanin girman waɗansu mutane nasu a ciki, sai sahabbai ba za su faɗa ba. To haka duk ba a rubuta ba. To kaga wannan wucewa ne gaban Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma wanda zai samu waɗanda su suka fi kowa iya sallah, suka fi kowa sanin Allah ɗin subhanahu wataala, suke muraƙaba, muhsinai, ba ma musulmi ba, ba ma muminai ba, sun kai matsayin muhsinai. Yace shi kuma su suka fi kowa kafirci. Ba ku sani ba cewa akwai allajanar da'ima, wannan hukuma ta manyan malaman Saudiya ta taɓa zama ta ce attijaniyun min ashaddi ahal arad kufra. In ka cewa 'yan Tijjaniya su ne suka fi duk wani mutum da yake a bayan ƙasa kafirci. Za ka duba fatawa allajana da'ima na da ita, za ka duba cewa shafi na 229 shine alfirka attijaniya min ashaddil firaqi kufran wa dalalan wa ibtida'an fi dini lima lam yashra'ahu Allah. Su ne suka fi duk a wa'yansu firka-firka. Alhali Tijjani ita ba firka ce ba, kamar yadda ba za ka ce mazhaba firka ce ba, su ma ba firka ba ne, su ma suna bin mazhaba ne daga ɗaya daga cikin mazhabobin nan na addinin Musulunci, wa'yanda aka yi su Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san da su ba, sahabai bai san da su ba, Annabi bai san da Malikiya ba, bai san da Shafi'iya ba, bai san da Hanafiya, bai san da Hambaliya ba, amma su an bar su saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama wacce mazhabar yake ke kenan da yayi addini kenan, wato bai yi addini daidai ba kenan tun da bai Malikiya ko bai. Wayan abubuwa ne suka zo daga baya mutane suka ga yadda za su sauƙaƙa wa kansu, yadda za su bi Allah a cikin yadda za su fahimta. To idan aka samu wanda zai iya yin wannan shirin, to sai a ce a ɗan ƙungiya wani ko wani abu kawai mazhaba kaza. Cewa min ashaddil firak, ita ce mafi tsananin ba firak a firka, wato kufra, kafirci, wa dalalan da bata, wabtida'an da bid'a, fi dini, a cikin addini, lima lam ya sharra'ahu Allah, ga abin da Allah ta'ala bai shar'anta ba. Wannan magana in dai ka fahimci abin da na faɗa jiya, ba za ka damu da ita ba. Dama duk wanda yake so ya rushe wani waɗansu mutane ko wata mazhaba ko waɗansu jama'a waɗanda yake ganin za su hana shi kaiwa ga mummunan nufinsa, Ya ga waɗannan su ne akan gaskiya, in dai ya kasance ba kawar da su yayi ba, ba saka shakka shakka sai a cikin zukatan mutane, to ba zai iya kaiwa wannan matsayin ba. Da suka duba suka duk a ɗariƙun duniya babu wata ɗariƙa da take kan alkitabu wa sunna irin ɗariƙar Tijjaniya. To saboda haka ne in suka ƙyale za ta zama wani abu ta zo ta kare musu wannan abin da suke nema. To saboda haka daman na gaya muku suna koyi kamar yadda Allah ta'ala yake cewa faqatilu a'immatal kufri. To su ma haka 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 sai wato su samu manya manyan tukunna a gama da su, shikenan ƙananan sun abin. Ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kuffari. Wai da aka ce dan menene ga gidajen hotel hotel, ga mashaya giya, ga barayi, ga waɗannan, ga wannan, amma duk rasa waɗanda za ku riƙa cewa kafirai kuna yaƙa sai masu sallah da masallaci, kullum zikiri suke. Wanda da ya ce la ilaha illallah musulmi ne, man kana akiru kalami la ilaha illallah dan aljanna ne. Su ko kullum a wannan suke ce a ai Allah ai kafirai ne. Saboda haka Allah ne ya ce qatil ladina yalunakum min, ya ayyuhal ladina amanu qatil ladina yalunakum min al-kuffari, ya ku mu'minai ku yaƙi waɗanda suke a kusa da ku, kafiran da suke a kusa da ku, na kusa da mu ice a yaƙa, ba wai na nesa ba. Ai mai shan giya wannan a nesa yake, kafiri da idan ike coci da mai babbatar gunki wannan duk a nesa suke, kafiran da suke a kusa da mu. Da wannan da abin da faɗa na rubuta ya kai shekara 20. Da wanda suke su a Sharif ya san wannan duk ba wani, duk wannan magana da ke yi na faɗe ta tafi sau taku masaki a baya. Kyalewa kawai ne. To amma kuma sai nake ganin kyalewar kuma wannan ƙyale ba ta saka kuma ni din ni ma sun ƙyale ni ba. Ko yau inda za ka buɗe abin nan sai kaga wani yana sakin baki a kaina. Dan saboda wannan, saboda duk in kun gane wannan ba wani abu da zai dame ku. Ba za ku tabbatar da mutum ya kai mutum ba sai in kun ga irin waɗannan sun damu da shi. To wanda duk suka damu da shi ku gane, ku kuma in masu abin nan to ku kuma sai ku taimaka masa. Yanzu ka dubi kamar yanzu za ga da akwai littafai irin na Shaɗibiya. Insha Allah kullum nan gaba za mu zo ko kalma ɗaya ta shaidar malaman duniya a game da sufanci menene za mu riƙa kawowa guda ɗaya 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 ɗaya. Saboda haka wa in uttun uduna za ka cewa ana saka karatuttukan mutanen da duk sun mutu, sun zazzagi mutane, sun kaka, amma ana ta sakawa. In kai magana a ce ai sun mutu. To ai in sun mutu maganganun su duk ba gashi ba su ne ake. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama matsayinsa ba ƙarami ne, sahabbai matsayinsu ba ƙarami ba ne. Ya kamata mutum ya yi ƙoƙari ya san yadda zai yi aiki da wannan aya, kar ka faɗi wata magana wacce ba Allah ne ya faɗa ko Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Ash-Shatibi ya wallafa littafin nan nasa ne Al-I'tisam, ko kuma wato littafai guda biyu, wanda a cikin wannan littafin ba a taɓa rubuta littafi wanda ya yi yaƙi da bidi'a, ya faɗi 'yan bidi'a ko su nawa ne, ya kuma faɗi irin bidi'ar tasu, ya faɗi kuma irin illar da suka kawo a addinin Musulunci, ya kawo hujjoji na ɓatansu. Amma da ya zo kan sufaye wajen bin alkitabu cewa ba su taɓa kaucewa daidai da kaurin gashi da kan alkitabu da sunna ba. Ya ce to ta yaya ma za su yi kauce to, tunda a kan alkitabu wa sunna suka gina wannan tafarkin nasu. Duk yana cin wannan fayil ɗin. Za mu gaya muku mun shasha faɗa da. To sai me ake ci yanzu?
Lokacin ainihin ya tafi ko? Akwai wani abu da za mu faɗa. Saboda haka duk waɗansu abubuwa da kuka san kuna yi, duk waɗansu abubuwa da aka san ana yi ana hana ku, kar ku yadda. Daga watan Rajab ya zo, shi kenan huɗubobi kenan na zagin masu azumin Rajab, azumin Sha'aban, azumin taɗau. Duro za a samu a ajiye randa a ƙofar makaranta da safe, a ajiyewa, a ajiye mai kula. Wai duk yaron da aka ga ba yaron da zai shiga makaranta sai ya sha ruwa tukuna, ba a sani ba ko iyayensa sun sa shi ya ɗau azumin Rajab. Haka fa ake fa a nan garin fa. Na san irin wayannan makarantu. Wai ba za a bar yaro ya taho da tarbiyyar gidansu ba. Kai fa malamin makaranta ne, ba kai ka haifi ɗan nan ba, ba kai Allah zai kama da hukunci idan bai samu tarbiyyar kirki ba. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Abinda Allah ta'ala ya faɗa suratul Tahrim, ya ku wanda kuka imani, ku kare kanku da iyalanku daga wuta. Shi uban wannan yaro ya ga ta haka ne zai cika wannan alkawari ne ya kare kansa da iyalansa daga wuta. Amma kuma ya zaɓi makarantarka, kuma fa biyan ka fa yake, ba kyauta ba. Amma ka zo ka ce ɗansa ba zai tarbiyarsa ba, ba zai tarbiyar iyayensa ba, ba zai yi abin da ubansa isa shi ba. Daga nan ka fara buɗewa wani tunani ga wannan yaron nan gaba ma abin da ubansa ya sa shi ashe wato duk abin ma da ubansa ya sa shi ba daidai ba ne, ko duk abin da uwarsa ta sa shi ba daidai ne, ba zai yi ba. Tunda ya zo wajen inda uban ya ɗauko ya kawo shi a koya masa tarbiyya, an ce wannan azumin ba daidai ba ne. To ina ƙalubalanta dan Allah dan annabi, idan masu irin wannan ra'ayin sun haihu a cikin uwarsu da ubansu, banda ranaku guda biyu, su ma akwai waɗanda ya kasance suka yi saɓani a kai, banda ranar babbar sallah da ƙaramar sallah. A gaya min ranar da idan mutum ya yi azumi Allah ba zai ba shi lada ba. Dan Allah dan annabi, ina roƙon duk malaman duniya, mutanensu da aljanunsu da mala'ikunsu, su gaya min cewa rana guda ɗaya a ranakun shekara 366 misali ko da biyar a shekarar musulunci, wacce rana ce bayan babbar sallah da ƙaramar sallah, wacce rana aka hana azumi? A wani zai ce daga ayyamu ta shariki, ran 11 da abin da ran 10 da 11 da 12 da 13 na Zilhijja ko? Faman tamatta'a bil umrati ila al hajj famastaysara min al hadi, faman lam yajid fa siyamu salatu ayyamin fil hajj wa sab'atin idza raja'tum tilka asharatun kamila. Wanda ya hajji kirani ko ya hajji tamattu'i zai yanka hadiya, in ba shi da hadiya zai yi azumi uku a Makka, 10 kuma idan ya taho gida, 7 kadan ya taho, kaga 10 kenan ko? To saboda idan ba shi da abin da zai yanka, zai iya yin azumi ran 11 ga watan Zulhijja, don saboda 10 ranar sallah ce, mun ce damu ba za a yi ba, da kuma ran 12 da 13 zai yi. Duk malamai sun yadda, malaman duniya. So sai kuma ka nemo mun har yanzu wani watan.
Wata rana wanda zai ce ai ranar Arfa. To ranar Arfa ai sai ga wanda yake Arfar ko? To ko shi din ma wa ya hana? Ba wanda ya hana. Ni azumi na nake a ranar Arfa, sai ka nemo hadisin da ya kafirta ni.
Allah ya ƙara lafiya.
Kawai an ce dai kawai ka karkai azumi ne don ka samu ƙarfin yin addu'a kawai. Shi kenan kawai, don ka samu ka ci abinci ka sha ka samu ƙarfin addu'a. Ni ko zan samu ƙarfin addu'a ko ban ci ban sha ba.
Shi ne magana.
Na dama a cikin azumin dama nake, ba wai na yau ne na farko ballanta na a ci dama ko ban saba ba zan raunana. To saboda bayan wannan kumfa, duk wani azumi da ka sani, duk wani azumi da ka sani na nafila an yi saɓani a kansa, in ban da azumin Ashura kawai. Shi kenan kawai azumin Ashura ne kawai ba a yi saɓani ba, amma duk wani azumi ɗauko shi sai ka ji wani ya ce za a yi, wani ya ce ba za a yi ba. Shi wanda ya ce ba za a yi ba kuma ba shi da wata hujja, tunda na riga na kawo wannan. A duk lokacin da ka yi azumi a lalace, ladan da Allah ta'ala zai baka a kowace rana daga cikin waɗannan ranaku, ko Juma'a ko Asabar ko Lahadi, kowace rana ce, Allah ta'ala ya nesanta ka da wutar jahannama shekara 70. Azumi ɗaya kawai. In kai biyu shekara 140 kenan. In kai ta yi fa, kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi. Da masu saumu da hari, Abdullahi bin Amr bin As, ba mai iliminsa a sahabbai da iya karatu da rubutu, saumun da har yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shi, yana hanawa ta tausayawa ce, shi ya san haka, iliminsa ya ganar da shi ba hani na taharimi ba, saboda ka ya yaro za ka ƙyale ni zan iya. To shi kenan ya bar shi. So ya kamata mu gane wannan. In an ce za a hana ka azumi na nafila, kuma a cikin wayannan takardun akwai Ahmad bin Hanbal a littafinsa, hatta Ibn Taimiyya ya ɗauko shi a ya sa a littafin Majmu'ul Fatawa, duk akwai sa a nan cikin wannan fayil. Man atahu shay'un anillahi fihi fadlun fa amila raja'a zalikal fadli a atahu Allahu zalika wa in lam yakun zalika kazalik. Duk wanda aka ce wani abu ne ya zo masa daga Allah ko daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani abu mai falala, sai ya yi wannan abin wai don ya samu wannan falalar, a atahu Allahu zalika, Allah sai ya bashi wannan falalar, wa in lam yakun zalika za, ko da ba haka ba ne, ko da ƙarya ce. Kuma wane ne dan Allah dan ku ga ku samu mana wanda ya hana? Iyakaci a ce ai hadisin ai mai rauni. To su malaman abin, malaman hadisin sun halatta aiki da hadisi mai rauni mutukar abin nan a targibi ne wa tarhib, kwaɗaitarwa ne ko tsoratarwa. Hadisul faza'il hadisi ne wanda za a ce in kai sallah kaza za ka samu lada kaza, in kai azumi za ka samu, in ka karanta kaza za ka samu kaza, in kai sadaka iri kaza za ka samu kaza. Wannan ba sai an tsaya ana neman hadisin nan Bukhari ne ko cewa ingantacce ne ko ba ingantacce ba ne. A shugaban masu hadisi da kuma ma fiqhu, Imam Ahmad bin Hanbal yana cewa idza kana al'amru a fil targibi wa tarhibi tasahalla. In dai abu ne hadisi ya zo magana ce ta kwadaitarwa ta tsoratarwa, mukan yi sauƙi. Amma idan ya zama alhalal wal haram, hadisin zai ce abu kaza halal ne ko haram. In mas'ala ce ta haram da halal, to wannan shaddadna, mukan tsananta. Imamun Nawawi a farkon littafinsa Al'azakar, wannan muƙaddima, yana cewa yana godo yana roƙon musulmi duk in sanda aka samu irin wannan hadisi na falala da ake cewa hadisi ne mai rauni, Mai raunin nan a gurin Allah ne, ba a sani ba, a gurin mutane ne, baka sani ba ko a gurin Allah ko shi ne ma ingantaccen. Duk lalibe ne kawai cikin duhu. Hatta hadisan da ake yanke hukunci da su din na halal haram, su ma duk zanni, duk zato ne, zato ne, nassi ne zanni, ba kad'i ba ne. Nassin da ya zama kad'i sai dai Qur'ani. Yace ya kamata musulmi su yi aiki da irin wannan hadisin ko da na rana, ko da sau ɗaya ne, don su zama ahalin wannan falalar. In ya kasance kuma aljannarka da gafararka a wannan abin da hadisin ya faɗa fa. Yanzu wayannan an ce in sun tausasa murya kawai a gaban Annabi, an gafarta zunubinsu, an ba su aljanna. Alhalin kuma ba sallah ce ba fa, ba azumi ba ne, irin wannan ne. To in ka rena, to mewa kuma a nan gafarar taka da aljannar take. To daga sai ka zama kaman haziƙin manomi, in damuna ta faɗi sai ka shuka komai, da mai son ruwa da wanda baya son ruwa, da wanda yake son ruwa da yawa, da wanda fari ba zai mar komai ba. In kaka ta yi sai ka ga cewa kai ma kana wadaƙa kamar yadda kowa yake yi. In baka samu a nan ba, za ka samu a nan, lalle ba za ka faɗi ba. To haka ya kamata musulmi ya yi, ya daina rena falala idan an faɗa. Wannan shine abin da za mu faɗa. Allah subhanahu wata'ala
Amin.
ka sa abin da muke faɗa daidai ne, wanda muka kai kuskure Allah ta'ala ka gafarta. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa sallallahu sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.